Kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma don gano tattalin arziki, kasuwanci, noma.
Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma irin hada-hada da kuke gudanarwa a wannan.
Sunana Hassan Umar, wanda ake wa laƙabi da Baballiya. Kuma ni ɗan wannan kasuwa ne, ina harka a wannan kasuwa har yau da kullum, kuma ni ne chairman na wannan plaza, Maji House.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin hada-hada da kuke gudanarwa a wannan kamfani mai albarka.
Eh, irin hada-hadar da muke gudanarwa ba wani abu ba ne ɓoye, harka ce ta siye da siyarwa. Wannan kasuwa, duk wanda ya ce kasuwar canji, kasuwa ce ta canjin kuɗi. Wanda za ka kuɗin wata ƙasa ka karɓi na nan ƙasar, ko kuma kawo ka duk dai za ka iya zuwa ka siya, za ka iya zuwa a siyar maka. Duka ba yadda ba ta yiwuwa.
Mu so mu ji irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
To, ita kin san duka rayuwa, duk inda kika ga mutum ya taka wani mataki, akwai ƙalubale da ya fuskanta. Ba wai kawai ya tashi ya gan shi a haka ba ne, don kowa in zai baka labarinsa, wani in ya baka labarinsa ma sai ka yi kuka. So ita rayuwa tana ɗauke da irin wannan ƙalubalen, duk inda ga mutum a wani mataki, to akwai abin da ya taka a baya kafin ya zama yadda yake. So duka rayuwa generally tana da irin wannan abubuwan da sauransu.
Ranka ya daɗe, ya yanayin hada-hadar canji take tafiya?
Alhamdulillah, harka ce wadda ko da yaushe wani lokacin ka ji abin ya yi sama kamar ba zai dawo ba, wani lokacin kuma ka ji ya yi ƙasa, wani lokacin abin zai baka riba, wani lokacin kuma ya baka, a baka ka sha zuma, wani lokacin kuma ka sha maɗaci. Ma'ana, wani lokacin za ka siya ka ci riba, wani lokacin kuma in ta juya abin za ka ga kamar kawai ana kwashe ma kuɗi ne saboda yanayin asara in ta zo. Duka ba yadda baya kasancewa a ciki. Akwai faɗuwa, akwai riba. Amma alhamdulillah, gaskiya ribar ta fi yawa.
Akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a kan canji, duba da zaka ga wani ya kira ka ya ce maka yana buƙatar ya ba da, yana so ya ba da naira a bashi dala, ko kuma ya ba da dala a bashi naira, ya gayyaci ku, ya yi inviting ku zuwa wani hotel ko wani abu, to wani abun ya samu, ta ya kuke magance?
Eh to, gaskiya ni dai, more especially ni ban taɓa yin irin wannan ba. In ba wai na san mutum wanda muke harka da shi ba ne ta yau da kullum. Dan kasantuwar ya ce in same shi a wani waje, wannan ba zan ƙi zuwa ba. Amma kawai mutum ya ɗau waya ya kira ni ya ce in je hotel in same shi, saboda akwai abubuwa da yawa da suka faru da mutanen mu. Akwai wanda suka je da kuɗin su aka karɓe aka kashe su, akwai wanda sun tsira da ransu. Akwai wanda kawai an kashe ba a san wanda suka kai ba, wasu an ƙwace musu kuɗi, duk dai ga yana abubuwa da yawa ya faru. So mu a ƙa'idar kasuwar mu a yanzu, duk wanda ya kira ka in ba kwastoman ka ba ne, wanda daman kuna harka da shi, to ba amfani ma ka tashi ka tafi wani waje wai hotel. In wani abu ya faru kai, ƙungiya ba abin da za ta iya a kanka. Amma idan a kasuwarka ne aka kawo maka wani abu ya faru, ƙungiya za ta tsare maka, za ta zama gatanka, ta shige ma gaba a duk abubuwan da suka faru.
Kamar yadda kuka ce ku ba ku haka, to wane kira da jan kunne kake da shi ga masu yin?
Eh to, ai in kunne ya ji, jiki ya tsira. Tunda ka ga abu ya faru da wancan, ya faru da wancan, ya faru da wancan. To kin ga kai ma ya kamata, ba sai an ce ma komai ba, ya kamata kai ma ka ɗau darasi. Eh, mutanen akwai wanda nan ma aka zo aka kira su a mota, aka kira su zo muyi harka, ya zo daga shiga motar kawai aka tafi da shi. Yanzu ƙarshen ta kawai sai dai gawarsa aka tsinta bayan wasu 'yan kwanaki. Akwai wanda an ɗauke su, Allah dai ya tsiratar da rayuwarsu, ba a kashe su ba. Amma mun sha mun ga abubuwa da yawa wanda kuma ya zama izina, amma yanzu baya faruwa. Saboda mutane kowa kusan ya yi hankali. Eh, kowa ya yi hankali a irin abubuwan da yake faruwa.
Ko me yake kawo muku koma baya?
To, koma baya dama haka ne. Wani kin san duk ba abin da yake tabbata a sama ko da yaushe sai in ban da ikon Allah. To ita harkar rayuwa dama haka take. Komai wani lokacin zai tashi zai dawo. So ikon Allah shi kaɗai ne a sama kullum wanda baya canjawa. Wannan rayuwa dama tana da wannan. Kuma duk lokacin da ganka a wani matsayi, da ba kai ba ne, wani ne. Wata ran za ka ga ba kai ba ne, wani ne. Ko lokacin ka ya wuce a zo a yi da wani, ko kuma tafiya ko canjin mazauni ko kuma dai rasuwa, duk ba abin da baya faruwa. Shine.
Wane irin gudunmawa kuke bayarwa wa matasa?
Eh, matasa gaskiya da yawa, tunda waje ne wannan wanda yake kasuwa, wani za ga daga gari kaza ya zo, wani ya zo daga gari kaza. So abin da ake a harkar shugabanci a nan, duk matashin da aka ga zai yi abin da ba daidai ba, akan kira shi a hukunta shi. Don wataran su ne da gurin. Su matasa su suke tashi, kai kuma wanda kake ganin ka girma, ƙarfin ka ƙarewa yake kullum. So duk mu ana ƙoƙarin a control ɗin rayuwar matasa da sauransu bakin gwargwado.
Wani kira kake da shi ga matasan da kuke jagoranta a ƙarƙashin wannan ƙungiya?
Ni matasan da muke tare da su a wannan waje da ma na ko ina inda suke, abu ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku zai taimake ka duk inda ka je a duniya. Ka riƙe gaskiyarka, ka tsaya kan gaskiyarka, duk inda aka baka amana karkaci. To idan ka riƙe wannan abubuwa guda biyu zuwa uku, insha Allahu ta'ala duk inda ka je a duniya za ka yi rayuwa, kuma kowa zai so ya mu'amala da kai. Shine saboda in suka ɗau abubuwan da suka faru da wasu da yauransu a ba su amana su ce, at the end of the time mutum sai ga ya zo inda zai je tsugunna ma babu. Amma in ka riƙe amana ka, ka riƙe gaskiya, to duk ko baka da kuɗi zaka iya zuwa kai harka da mu'amala da kowa, saboda an san kai mai amana ne, ba za a ce ka baka dukiya ba. Shine shawara ta ga matasa.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin na yana so ya mu'amala da wannan kamfani mai albarka, shin ta wace hanya zai same shi?
Eh to, kamfanin ba wani a ɓoye bai, ba wani address ɗin ba wani a ɓoye yake ba. In ka shigo dai Zone 4 dai ba wani ɓoyayyen waje bane a nan Abuja. In ka zo Zone 4, tambaya Majiya House, ko kuma daidai ko hi mai gidan namu Musa Majiya, ai ba ɓoyayye bane. Duk da kace Musa Majiya, an san ko a wanne gari in dai ana canji a Najeriya, to insha Allah ta'ala mai gidan ba ɓoyayye bane. Duk inda ka je zaka same shi, zaka ji sunansa, ko kuma za a baka labarinsa, ko kuma in ma lambar sa kake so ba za ka rasa ba. In ka kama Kano, Port Harcourt, Lagos da duk inda kika san ana harkar canji, mai gidan ba ɓoyayye bane insha Allah.
Ranka ya daɗe, ko akwai wata namba da za a same ku ga mai neman ƙarin bayani?
Eh to, sai dai ba ku lambar mai gidana, shi Alhaji Musa Majiya. Inda mai buƙatar fili ko gida, mai gidanmu duka yana yi. Duk zai samu akan wannan lambar wata mai gidanmu.